والسلام على رسول الله وعلى صحابته جميع من والاه، وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Za mu ɗora hadithi ko darasi na biyar cikin wannan littafi mai albarka, Jawami'ul Akhbar, wallafawar babban malami Abu Abdullah Abdurrahman ibn Nasir Sa'di, Allah maɗaukakin sarki ya mushi rahma. Hadithi na 20, hadithin da malamin ya musu unwan da la salata bi ghairi wudu'in, babu sallah ba tare da alwala ba. An Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karbo daga Abi Hurairah, Allah ya kare yadda a gare shi. Can akwai wato ainihin hadisin da muka karanta inda malam ya ce al ajdaru ko fa huwa ajdaru, ay a haqqu kenan, Allah tazdaru ay Allah ta'ibu, kamar da ka kasa, kada ku aibata, wa tahtaqiru, kuraina. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la salata, la yaqbalu Allahu salata ahadikum, Allah baya karɓar, la ce nafiya, Allah baya karɓar sallar ɗayanku idza ahdatha, idan yayi kari, hatta ya tawadda, har sai yayi alwala. Kenan hadasi yana zama mai kenan mani'i daga ingancin alwala ko daga ingancin ibada. Duk wanda yayi alwala sai zama da kuma hadasi ya fita daga gare shi, ba shi da ibada, ba shi da alwala, har sai ya ƙara sauya ta. Me ake nufi da alwala a nan gurin? Alwala shar'iyya, wudu'an shar'iyyan, ba wudu'an lughawiyyan ba, wanda yake ya ƙunshi wanke hannu da kuskure baki. Duk wanda ya rasa wato ainihin alwala, sai ya dawo ya zo da sabuwan alwala. Kenan alwala sharadi ce a cikin sharaɗan mai sallah, kamar yadda Allah ya faɗa ƙarara cikin suratul Ma'ida: ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Wannan wudu'an ne kamilan. Idza qumtum ma'ana idza aradtum, yani alwudu ya sala, sai ya ce mai fagsilu. Ashe kenan duk sanda za a yi sallah, idza qumtum aradtum, to lalle sai an mai kenan, sai an zo da alula. Amma wannan kamar ga wanda yake da buƙata alula kenan. Yanzu idan ya zamto cewa sallah ta riske ni da tsarki na cikakke, ba buƙatar ko kuma ba wajibtin lalle sai na yi alula. الحديث 21، حديثنا 21، خصال الفطرة، ta'adodi na sunna. Alfitra shine sunna, ayyuka na sunna waɗanda suke an taso da bayi ko an taso da wato ainihin halitta a kai. Wannan fitra tun da kan annabawa suna kanta, sannan almajiran annabawa su ne sahabbai, sahabbansu ko hawariyun, sannan kuma duk ragowar ɗaya ɗayan musulmi, musamman a cikin wannan al'umma. An Aisha ta radiyallahu anha, an karɓo daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, qalat, ta ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ashirun, haka za a faɗa bi taskinin shin, idan ashara ce mai ta'ul, ita kuma shinin ɗin fataha ce, ashara. Amma in ashiru ce babu ta'ul, ita kuma shinin ɗin sukun ake mata. Eh, farkon yani zatu ta asharatun fashinuha maftuha, wa mahdhufatu ta shinuha yani sakina. Eh, gurin bambancin shine sai dai idan kama akwai mudaf a baya, kamar za a ce ashiru kaza, domin wannan asalinsa ashiru ashiru yani khisalin, ashiru khisal. Da a ce abin da za a faɗa a bayanta namiji ne, to sai a ce asharatu, kama asharatu rijal. Ashiru sai a ce mai nisa ko niswan ko nisa ko ina. Ashirun, wasu abubuwa guda 10, min alfitra, suna daga cikin sunna, suna daga cikin tsarki na musulunci, kamar yadda zo kun kullu mauludin yuladu alal fitra. Suka ce alfitra a nan tsarki na musulunci ko musuluncin ko sunna. Kasu shari, datse gashin baki, rage shi shine kasu, shi ba kwashe shi ake ga baki ɗayansa ba, rage shi ake gashin baki. Ba a bar shi yawan da zai fifici gemu, ko ya yi yawa ɗin ba laifi, amma kada ya zama na cewa ya yi tafawuki a kan mai gemu. A rage gashin baki. Wa i'fa'ul lihiyati, da kuma cika gemanya, gemu ya cika cunkus, wato ainihin so samu gemu ya cika. Na'am, gemu ya cika. Kuma idan aka ce gemu asalan shine duk gashin da yake fuska shine gemu.
Nan gemu ne, nan ma gemu ne, ba iya nan ne gemu ba, duka gashin da yake fuska sunansa gemu, wato tun daga saje kenan da gashin ƙasa da shauransu. Gyara, amma babu laifi kwaskwarima ko gyara, kamar da Abdullahi dan Umar ya kasance yana aikatawa, kuma mai risala ya faɗa can ƙarshe. Amma asalan ya yi zagaye ko ya kaza, wannan a cikinsa akwai, Allah ya sauka. Yawa, amma asalan in dai ya cika, a bashi ya cika cif. Sannan fuskar da take da gashi ta fi fatar ta fi kyau akan wadda take babu gashi, musamman ga wanda Allah ya halitta musu gashin kenan. An dai mutum yana aske shi, to fatarsa za tana wato ainihin abin nan. Kan mutum ya dinga askewa dan kulle ya dinga waye gari shi saurayi ne wai ya ki tsufa, dan kada ya tsufa. Wasiwaku, da kuma yin aswaki, da yin aswaki shi ma yana cikin sunnoni manya. Wastin shaqul ma'i, da kuma shaƙa ruwa, wannan a alula kenan. Kulawa da wannan yana daga cikin fitra. Wa qastul azfar, da kuma wato ainihin datse ko yanke farauta, yawwa, farata, gumba kenan ko kumba. Wa gasulul barajim, da kuma wanke wato gaɓoɓin anmula. Wannan su ne ainihin barajim, wannan yan wato ainihin zane-zane na hannunka ba sa rasa wani lokacin wani datti, inda akwai masu dara-daran zane. Wani lokacin mutum wasu abubuwa sun mammakale masa a gurin. To ana so idan ka zo, ba ana nufin kurin haka kurin ba, in ka zo kamar alula ko wanka, ka dinga kulawa da gurin wajen wankewa. Wayannan zane-zanen guda uku a kowane ɗan yatsa su ne albarajin, barjama duk ƙwaya ɗaya. Na'am, magana a wannan zanen guda uku shine wasu sun faɗa, amma gaskiya ba shi wannan daga ciki shine daidai daga cikinsa, ba wannan gabar da ta baya ba. Shi ma ana wankewa duka ko ina. Wannan ma ina cikin babin ambatan sashi ne, ba wato duka ba. Duk wata gaba da take jikinka tana buƙatar wankewa. To wani lokacin ma sai a samu wani gurin ya fi datti akan inda aka faɗa ɗin. Kaga kenan mahallu shahid, inda duk dauɗa za ta fita ɓuya, ka bi ta da wankewa, ka wanke. Wa natful ibiti, da kuma tsige gashin hammata. Wannan an ce tsigewa ga wanda gashinsa yake ba shi da ƙarfi, amma wanda tabbata gashinsa yana da ƙwari, ko kuma ba zai iya ba, ko kuma yana ma ko da bai da ƙarfin amma ya samu kamar na'ura, ko ya samu ga hoda ana amfani da ita, komai babu laifi kurin mutum ba sai ya sa wata reza ba, sai ya aske ko ya sa ya kawar da shi. Kuma so samu duk sati ɗaya ke buƙatar mutum ya zamto ya yi askin hammata da kuma mararsa. Kawar da wannan yana jawo mutum wato ainihin tsafta. Shi kuma duk sanda jikin mutum ke ƙara tsarki, duk sanda ruhika masu tsarki suke kusantarsa, mala'iku kenan. Amma in ya zama da cewa duk sanda jikinka yana ke ƙara daɗa wasu abubuwa masu wari ko kuma sansane mara kyau, to duk sanda ruhuka, an nace ruka yau wannan ni shaidanu kenan, ruhuka masu mai kenan, masu muni, ƙazamai za su dinga raɓarka. Yasa ba wanda duk wanda zaka ga yana mu'amala da aljanu, za ka gan shi baya son aski, baya son gyara, baya son tsafta. Ba abin da yake ƙara wa ƙwaƙwalwa, ba abin da yake ƙara wa ran mutum ɗan adam, yawwa, lafiya kamar wato ainihin tsafta. Me yasa aka ce sa turare yake amfani? Sa turare yana ƙara hankali, saboda shi turare abincin rai ne, ruhi ne. Haka ita ma tsafta, kai wanka da sabulu mai kyau, sabulun da ya karɓe ka, ka shafa mai man da ya karɓe ka, ka lazamci amfani da shi, yana ƙara wa hankalinka hankali, kuma yana ƙara wa ruhinka lafiya sosai da gaske, da wato ainihin turarurruka masu kyau da kuma nutsuwa mai kyau. Wa natful ibidi, da tsige, abin nufi da mai kenan, kawar da gashin hammata. Wa halqul ana, da kuma aske gashin mara. Wantiqasul, ba ma irin kamar a haƙƙin mata masu jinin al'ada, kafin lokacin al'ada ke yi, kin sani, ki maza ki gyara. Ba daidai ba ne ba kina al'ada ga kuma wato ainihin gashi ya tattare miki. To ko ya ke kasance kina amfani da turarurruka, ba zai hana wannan warin ya dinga daɗuwa ba. Wa halqul anati, da aske gashin mara. Wantiqasul ma'i, da tawaye ruwa. Me tawaye ruwa? Sai ce ya'ani alistinja'a, yana nufin tsarki da ruwa. Kaga ai babu da a cikin wannan, in ban da wanka, babu abin da ya kai mai tsarki da ruwa, ragar ruwa. Saboda haka ana son kulawa da tsarki. Wannan yana cikin hadisan da suka fifita tsarki da ruwa akan mai kenan, tsarki da hoge. Kuma shine ta'adan ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a mafi wato ainihin mafi yawancin lokaci, ala akthar al ahayin. Qala rawi, mai riwaya ce, wa nasitu al ashirata, Na mance ta'ada ta 10, illa an takuna al-madmadata, sai dai idan ta kasance kuskuren baki. Kun ga idan muka lissafa zuwa wanti qasul ma'i guda nawa za mu gani? Tara za mu gani. To wanne ne cikon na 10? Yace na manta. Wa ma ansanihu illa shaytanu an adhkura. Sai ya ce amma ina tsammanin ta goman kuskuren baki ce. Ita ma kuskuren baki ai akwai aikin ta ko? Ta gyara maka baki, zamto bakinka ba hamami, babu wari, ka wanke shi tas. Rawahu Muslim. Al hadithu thani wal 20, taharatul ma'i. Wannan kuma hadithin zai mana nuni akan cewa aslan ruwa menene shi? Mai tsarki ne shi. Ruwa asali mai tsarki ne, kamar yadda Allah ya faɗa, wa anzalna minas sama'i ma'an tahura, mu ne muka saukar da ruwa tsatsarka daga sama. An Abi Sa'id al-Khudri, Sa'ad ibn Malik ibn Sinan al-Khudri kenan, radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-ma'u tahurun. Agara al-ma'a, ya ce al-ma'u zai zama domin mubtada ne, mubtada'un zaidun wa adirun khabar, in qulta zaidun adirun man i'tadhar. Haka Ibnu Malik ya faɗa a cikin Alfiya. Mubtada'un zaidun wa adirun khabar, in qulta zaidun adirun man i'tadhar, fa awwalun mubtada'un wa thani khabarun fi ajarin asarin zani. Tayyib, malam ya ce alma'u la'allahu sahih. Alma'u tahurun, ruwa tsatsarka ne. Ma'aunin tahur mubalaga ce, ya'ani anna alma'a tahirun mutahhir, zada at-tahur, zada ala at-tahir bi sifati tathhirihi li ghairi, alaysa kadhalik? Ma'ana alma'u tahur ya fi alma'u tahir. Ruwa kala uku ne: akwai alma'u tahur, akwai alma'u tahir, akwai alma'u najis. Alma'u tahur shine alma'u mutlaq, ruwa wanda yake saki ba qaid, albaqi ala kilqatihi munzu an khalaqahu Allah tabaraka wa ta'ala, yana nan a yadda yake. Wa zalika kama'i almatar, kamar ruwan sama, wal bahr, kamar ruwan kogi, wan nahar, kamar ruwan korama, wal bi'r, kamar ruwan rijiya, wal uyun, da ruwan marmaro, sannan wasuluji za'iba, da kuma ruwa na kankara narkakkiya, raba ko kankarar da ta sako ta narke, shi ma duk wannan ruwan na za a tattara, za a iya sha, za a iya wanka, za a iya kawar da duk wata najasa da shi. Alma'u al-aslu fil ma at-tuhur. Shi yasa idan ka zo ka tarar da ruwa a kowane gari, a kowane gida, a ko ina ne, ko a famfo ko a buta, in dai ba najasa karara, ya halatta kai me kai amfani da shi. Wal aslu fi miyahina, wal aslu fi baitin farko da ya faɗa yawwa, wal aslu fi miyahina at-tahara wal ardi was thiyabi wal hijara. Kwarai da gaske, in ji Sa'idi mai littafin a cikin Qawaid al-Fiqhiyya. Wal aslu fi miyahina at-tahara, asali akan sha'anin ruwayen mu shine tsarki. Haka nan ƙasa, haka nan kaya. Idan ka zo kaga kaya za ka yi sallah ko da duma, in dai ba wani abu da yake nuna najasa, kurin ka sa su kai sallah. Al aslu fiha at-tahara hatta tatahaqqaqa min najasatiha, har sai ka samu tabbacin wata tayakkan cewa yanzu me wa anta muta'akkidun ala annaha ghairu madha, ghairu tahira, fatahkumu alaiha bi ghairi tuhuriyya. Alma'u tahurun la yunajjisuhu shay'un, asali ruwa abu ne mai tsarki, babu abin da yake najasta shi. Wannan laisa ala zahirihi, wannan la yunajjisu shay'un kenan, koda wani abu ya zuba ya narka shi ya canza shi, har yanzu ba mai tsarki ba mai najasa ba ne. La yunajjisu shay'un, wannan abin da ya shiga cikin sa bai gayyara launin sa ba kenan, bai layyana, bai gayyara ɗanɗanan sa ba, bai gayyara sansanan sa ba, shi ake magana. Amma da abu zai shiga ya fada canza launi, da'ami da kuma rihi, ya can hukuncin sa hukuncin abin da ya fada cikin sa. Hujjar mu shine hadithin Abi Umama Al-Bahili, innal ma'a tahurun illa in taghayyara. Duk da hadisin akwai da'afi a kansa, amma ijma'i ya haɗa kan cewa duk sanda ruwa wani abu ya fada cikin sa ya canza masa launi, ya canza masa ɗanɗano, canza masa sansanan sa, yanzu wannan ruwan hukuncin sa hukuncin abin da ya fada a cikin sa. Ma'ana ba za mu ce najasa ba sai mun kalli to me ya fada din, domin akan samu abin da ya fada din mai tsarki ne. Nono zai iya zuba a ciki, mai tsarki ne. Zuma za ta iya zuba a ciki, mai tsarki ce.
Sannan gasara wato ainihin za ta iya shiga ciki, mai tsarki ce. Mai zai iya zuba, romo zai iya zuba, sai dai wa'annan ba za su zamto a ibada da ruwan ba in dai sun canza shi, sai dai a yi al'ada. Yusta'malu bihi fil ada wala yusta'malu bihi fil ibada. Idan kuma najasa ce ta fada, bawali, bayan gida, amai da shauransu, wannan ya zama najasa, najis kenan. La yusta'malu bihi fi shay'in min al ibadat wala fi shay'in min al adat. Wannan bal yulqa, yulga, za a zubar da shi, za a jefar da shi, yuraq. رواه أحمد والترمذي وأبو داود والنسائي. الحديث 23، حديثنا 23، طهارة الحيوانات الطوافة، tsarkakar dabbobi masu yawan kewaye, dabbobi masu yawan zagaye a gare mu. Amma nan za mu cire ma adal kalba, banda kare. Kare yana cikin dabbobi masu zagaye ga mutane, amma shi nassi ya zo karara ya ce in ya riga ya yi lallage a cikin abu, to shikenan, wannan abin ya tashi daga aiki. Amma kamar mage, kamar muzuru, kamar wato dabbobi akuyoyi da shauransu, dama wa'annan an halatta cin naman su. Wa'annan idan suka yi lallage ko suka sa bakin su ko harshen su a cikin abu, abin yana nan mai tsarki. Sai dai idan sun fita daga mai al'ada, sun wato ainihin ciwo najasa. Hatta yanzu kadangare in ya sa bakinsa a cikin ruwa, ruwan mai tsarki ne, sai dai idan an ga wata kazanta a ciki, to shine za a yi masa hukunci. Ita ma kanta magen da za a ga kazanta da najasa ta tsoma a cikin baki, a cikin wannan ruwan, to sai zamto ruwan ya samu hukunci daban. Amma idan tana nan a matsayinta na mage, mage ta asali, da kulawarta da tsafta, ba ciye-ciyen abin da yake najasa ne, shikenan sai a mata hukunci da haka. An Abi Qatada, hadisi daga Abi Qatada, sunansa Al-Harith ibn Rabi'i radiyallahu anhu, qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya faɗa fil hirrati, akan kyanwa. Ma'ana annabi ya magana akan kyanwa, ita ce mage. Yace innaha laysat bi najasin, lalle ita ba najasa bace. Innaha min at-tawafina alaikum, haƙiƙa ita tana cikin dabbobi masu zagaye a gare ku maza, wattawafati, da kuma dabbobi masu zagaye a gare ku mata. Domin dabbobin da suke yawo a gare ku ko dai maza ko mata, wannan dan ta sa baki babu laifi. Amma dabba da ta zamto tamkar kare, wannan hadisi ya tabbata, hadisin Abi Huraira, idza walaga al-kalbu fi ina'i ahadikum falyaghsilhu sab'an, sai an wanke shi sau bakwai, ulahunna biturab. Ya zo a wani lafazin na Muslim ma wal yuriquhu, idan kare ya lallage to sai an zubar da abin da yake ciki, ya zama najasa, sannan sai a sa ƙasa wato ainihin cuccuɗe, sannan a zuba ruwa a wanke, a sake zuba ruwa a wanke, ko kuma wankewa ta ƙarshe sai a zuba ƙasa sannan sai a ƙara sa ruwa a wanke. Amma sirrin jayar da a sa ƙasar a farko ya fi fitarwa akan a sa ƙasar a ƙarshe. Akwai dirasa mai tsayi tsakanin wato wa'annan lafuza guda biyu, zuba ƙasa a farkon ko kuma a ƙarshe. Ka duba cikin Subulus Salam, littafin wato ainihin Muhammad ibn Ismail As-San'ani Al-Yamani Al-Qadi kenan. Rawahu Malik wa Ahmad wa Ahlus Sunan al-Arba'a. الحديث 24: العبادات المكفرة للذنوب، ibadodi waɗanda suke kankare zunubai. An Abi Hurairata radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce as-salawatul khamsu, salloli guda biyar, az-zuhr, la'asar, maghrib, isha, asuba, wal jumu'atu ila al-jumu'ah, da juma'a zuwa juma'a, wa Ramadan ila Ramadan, da kuma watan Ramadan zuwa wani watan Ramadan din, mukaffiratun lima bainahunna, masu kankarewa ne ga abin da yake tsakaninsu, majtanabtal kaba'ira, mutuƙar ka nisanci manya-manyan zunubai. Wato wa'annan ibadu idan mutum ya yi su, to duk ƙananan zunuban da ya yi ma a tsakani, ko da me bai yi istighfari ba, Allah ya fi masa. Idan kai watan ka azumci watan Ramadan mai kyau mai inganci, to tun daga Ramadan duk abin da ka aikata a Shawwal, Zulqa'ada, Zulhajj har zuwa Sha'ban, in dai ƙaramin zunubi ne, Allah ya gafarta maka shi saboda albarkar azumtar Ramadan, azumta mai inganci. Haka nan duk sanda ka azumci Juma'a, kai sallar Juma'a, duk abin da zaka aikata daga Juma'an nan zuwa ta Juma'a, in dai ƙarami ne, an gafarta maka shi. Haka nan idan kai sallan azahar har zuwa la'asar, duk abin da zaka aikata nan zunubi ƙarami an gafarta maka shi ko baka yi istighfari ba. To wani zai iya cewa to ina fa'ida Tunda in na azumci Ramadan zuwa wani Ramadan din, duka ƙananan zunuban an kankare min, to ai ba buƙatar a ƙara cewa kuma tsakanin salloli ma za a kafarta min, tunda ai already ma ai ba ma zunuban. Haka ne ko? Sannan idan na yi juma'a zuwa wata juma'a, su ma babu zunuban. To ai duk sanda ka aikata wani aiki da za ka kankare ma laifi, sai aka tarar babu laifi, to abin da za a yi, ai ba za ka tashi a banza ba, sai a koma sai a baka lada, ko a daga darajar ka, ko kuma a ƙara maka hasana, shine abin da za a yi, ko kuma a rage maka wani zunubi da ka aikata, kabira ce. Shi wannan ba zai ba da lama ya tafi da wannan kabirar ba, amma sai ya sassautawa wannan kabirar mai fawa, sai ta yi ƙasa saboda albarka haka. Wannan na ɗaya daga cikin falaloli. Allah yana cewa in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna an, in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, haka ne, nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. Alladhina yajtanibuna kaba'ira ithmi wal fawahisha, sai ya ce mi illa lamam. Allamam su ne as-sagha'ir kenan, ƙananan zunubai. Ƙaramin zunubi an san daman la mahalata, shi yasa aka shar'anta mana hatta a alwala mai kyau, idan kai zunuban da kai da idanuwanka sun zuba, da hannunka sun zuba, da kafafuwanka sun zuba. رواه مسلم. الحديث 25، حديثنا 25، الصلاة والأذان والإقامة. صلى da kiran sallah da kuma iqama. An Malik ibn al-Huwairith, an karbo daga Malik dan Huwairith, qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ganni ina yin sallah. Wa idza hadaratis salatu, idan sallah ta zo, bi ma'ana idan lokacin sallah ya shiga, falyu'adhdhin lakum ahadukum, ɗayan ku yayi muku kiran sallah, wal ya ummakum akbarukum, mafi girman ku, mafi shekarun ku yayi muku limanci. Kaga abu uku a cikin hadisin: sallah, ai sallah irin sallar annabi, sannan ai kiran sallah ga wannan sallah, sannan kuma ai me wato limanci. Duk da ba a faɗi ikama ba, ta shiga cikin ta'zin. Ya zo a cikin wani nassi, duk da bai inganta ba, man adhana fa huwa yuqim, wanda duk ya kiran sallah shi zai ikama. Sai dai idan akwai darura, tunda kiran sallah za a iya yi ko babu tsarki. Idan mutum ya kira sallah ba bai alula ba, kuma lokacin tayarwa yayi, za a shiga sallah ba sai an jira shi ba, za a iya sai a sa wani yayi. Kaga a nan gurin wanda ya ikama ba shi ya kiran sallah ba, ko kuma a'a yana can baya, ko kuma yana wani uzuri misali, ko kuma kurin ma dai ya fifita wani da haƙi da cewa da ya kira ikama ba laifi, ba sharaɗi ba ne ba lalle duk wanda ya kira sallah shi zai yi. Amma ana son wanda aka zaɓa bisa kiran sallah da inganci da cancantarsa, to irinsa ne zai sake dawowa lokacin da za a ba da sallah ya sake wannan. Da ana samun kuskure, kaji an kira sallah, mai kiran sallah masha Allah lafiya lau ya iya kiran sallah, amma da aka zo za a tada sallah sai kaga an ba wani wanda baya li'irabi a wajen wannan lafaza na iqama, baya kula da duk wata ka'idoji, sai ya kama iqama. Ba a san haka. Hisa wanda aka ayyana a kiran sallah ya zamto shine aka ayyana kuma wajen iqama. Sai dai idan sabawa ake yi, misali bisa ka'idan masallacin, wanda yake kiran sallah daban wanda ke iqama. Amma asalin aikin da ya zo a zamanin annabi shine wanda ya kira sallah shi yake iqama. Bilal ya kasance shine ladanin annabi, in ya kira sallah kuma aka zo ta da sallah shi yake iqama. Gashi nan hadisan nan da yawa an rawaito cewa ya kasance baya ta da sallah, baya fara ikama sai ya gano annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo masallaci, sai a mimmike sai Bilal ya fara ikama. Baya ikama sai ya tabbata annabi ya shigo masallaci sallallahu alaihi wasallam, ma'ana ya zo inda zai sallah kenan, zai ba da sallah. A nan kuma aka ce akbarukum, mafi girman ku a shekaru, mafi girman ku a ilimi, mafi girman ku a cancanta wajen limanci. Asali a limanci, kamar yadda annabi ya faɗa, ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah, wanda zai limanci mutane wanda ya fi su karanta Qur'ani, ma'ana wanda ya fi su sanin Qur'ani. Ga mai izo 10, ga mai izo 20, mai izo 20 shine zai limanci. Ga mai 60, ga kuma mai 30, to mai 60 ne zai yi limanci. Wannan shine ga mai 60 da tafsiri, ga mai 60 ba tafsiri, sai a samu mai 60 da tafsiri ya limanci. An fahimta? Saboda akwai fikihu, akwai wasu matsaloli, ma'ana matsaloli da za a iya faruwa a cikin sallah. Kamar yadda na faɗa, su a baya duk wanda aka ce shine malamin Qur'ani, to kuma shine malamin hadisi, kuma shine masanin tafsiri, shine malamin komai.
Ba a ware Qur'ani daga hadisi, ba a ware kuma hadisi daga larabci, ba a ware fiqh daga hadisi. Faqihin shine mufassirin, mufassirin kuma shine muhaddisin da a hadi, kuma shine asalin koyarwa, kuma shine koyarwar da za ta haifar da ɗa mai ido. Yawwa, amma a ware kurin wannan masanin Qur'ani ne, ba abin da ya sani game da hadisi, kuskure ne. Ko kuma masanin Qur'ani ne, ba abin da ya sani game da fiqh, wannan kuskure ne. Ko masanin hadisi ne, ba abin da ya sani game da Qur'ani, shi ma wannan kuskure ne. An sani haɗawa ga baki ɗayan abu ne mai wuya, amma sai mutum mai ya riƙa gwargwadon iko. Alhadithu as-sadis wal 20, hadisi na 26. Min khususiyati nabiyina, daga cikin keɓantattun darajojin ko falalolin annabinmu alaihi salatu wassalam, tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi. An Jabir ibn Abdullah, an karɓo daga Jabir ɗan Abdullahi radiyallahu anhu qal qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, u'titu khamsan, an bani waɗansu abubuwa guda biyar, lam yu'tahunna ahadun min al-anbiya'i qabli, ba a baiwa ko ba a taɓa baiwa wani ɗaya daga cikin annabawa ba gabanina, ni ne farkon badawa kuma ni ne ƙarshen badawa, sallallahu alaihi wasallam. Na ɗaya ce, nusirtu bir ru'ubi, an taimake ni da firgici da tsoro, masirata shaharin, ta tsawon tafiya wata guda. Manzon Allah idan ya fito zai tafi wani gari ko wata ƙasa yaƙi, kafin ya ƙarasa ƙasar da tsawon wata ɗaya, tsoro ya riga ya cika cikin ko zukatan wa'annan mutanen gari, wasu sun gudu, wa'ansu sun yi saranda. Yana zuwa za su riga su miƙa wuya, ko kuma wato ainihin su kasa nasara, su kasa tabaka komai. Tuni wato rundunar Allah ta ma ta mai kenan ta fara mamayar su, ta dira kafin annabi dira ko kafin annabi ji sallallahu alaihi wasallam. Shine malam yake cewa a ƙasa, ay yuqdhafu, shine ana jefawa, fi qulubi a'da'ihi, a cikin zukatan maƙiyansa, ar-ru'ubu, firgici. Shi ma kansa wannan wato wani salo ne na yaƙi, amma wannan sai Allah ta'ala shi yake haka. Waju'ilat liyal ardu kulluha masjidan, kuma an sanya min ƙasa dukkanta masallaci ce, wurin sallah ce, wa tahuran, kuma abin tsarki ce. Fa ayyuma rajulun min ummati, saboda haka kowane mutum daga cikin al'ummata, adarakathu salatu, sallah ta riske shi, falyusalli, sallah a ko ina. Yanzu nan masallaci ne, yanzu wanda ya sallah a nan a wajen nan yayi sallah nan shine afdal, amma wanda ya sallah a cikin gidansa shi ma yayi sallah. Sabanin Yahudawa da Nasara, Yahudu dole sai ya je biya'u kenan cocinsa, sannan zai yi sallah, sallarsa ta ansu, zai ibada, sannan ibadarsa ta ansu. Kirista sai ya je shi ma kanisarsa, ya je ya yi ibada, sannan za ta ansu. Amma mu musulmi an ce mana ko ina aka yi sallah. Mace aka ce mata wanda ta yi sallah, in kika yi sallah ma a cikin ƙuryar ɗaki ta fi ki sallah a tsakar ɗaki, in kika yi sallah a tsakar ɗaki ta fi ki yi a mai a falo, in kika yi a falo ta fi ki a mai a tsakar gida, haka haka da shauransu. Amma saɓanin su, su mazansu da matansu, kwansu da kwarkwata sai sun tabbata a cikin gurin coci sannan za su ibada. Wannan ba shakka falala ce mu aka yi mana, aka kuma ba wa annabin mu akan hannun annabin mu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa uhillat liyal maganimu, na gyara ba maga'imu ba, maganimu ɗigo ne. Mai hamzar ita ce gana'imu kenan. Akwai ganima, gana'im, akwai kuma maganim. Ita kuma maganim jam'u ne na magnam, maganimu nunin ce. Malam sha'i nan ba akwai wani sirri a cikinsa sosai. Maganim, na'am, maganim jam'u magnam, magnam ganima kenan, maganim ganaim duk ɗaya ma'anar su. An halatta min ganima, walam tahilla li ahadin qabli. Maganimu Ita wannan jam'i ne na magnam, ita kuma wancan gana'im jam'i ne na ganima. Me yake tambaya akai? Eh, shi na ce a gyara ne, maganimu zai koma yauwa, ya koma maganimu shine daidai. Bata halatta ba ga wani gabani na. Da annabawa idan suka je yaƙi suka dawo, sai dai a tattare ganima guri guda, sai wuta ta zo sai ta kama wannan ganima sai ta ƙone ta, to alamar ta ansu. Wa uditu shafa'ata, kuma an bani ceto. Ceto ash-shafa'atul kubra kenan. Manzon Allah shine farkon wanda zai fara nemo ceto a filin kiyama. Wa kana an-nabiyyu, kuma annabi cikin annabawa ya kasance yub'athu ila qaumihi khassatan, ana aiko shi zuwa ga mutanensa su su kadai. Wa bu'ithtu ila an-nasi 'ammatan, amma ni an turo ni, an aiko ni zuwa mutane gabaki ɗaya. Kaga wannan ai kususiya ce. الحديث 27، حديثنا 27، وصية نبوية، wata wasiya ta annabta. Ma'ana wata wasiya, an ce wasiya shine ai maka umarni da wani abu mai amfani, zai iya shiga cikin babun nasiha. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, ya ce awsani khalili, masoyina na musamman, shine khalil, masoyi na musamman, badadi a Hausa tsohuwa kenan, masoyi na musamman, masoyina badadi na Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mun wasiya bi thalathin, da waɗansu abubuwa guda uku. Siyami thalathati ayyamin, azumtar kwanaki 3, min kulli shaharin, daga cikin kowane wata. Kada wata ya zo ya fita ban yi azumi ba, kwanaki 3 so samu su zama ranakun haske, 13, 14, 15. In mutum ya ga dama a goman farko ɗaya, a goma ta biyu ɗaya, a goma ta uku ɗaya, yayi. Ba lallai sai 13, 14 a jere ba, ko a haɗe ko kuma a rarrabe. Wa raka'atai duha, da kuma raka'o'i guda biyu na walaha. Sallan walaha raka'a biyu, lalle ya zanto musulmi ya dinga kulawa da ita, tana da alkhairi, tana da mutum arziki, lafiya, zaman lafiya, imani, nagarta, nasara. Wa an utira qabla an anama, kuma in dinga yin wuciri kafin in kwanta bacci. Wannan annabi ya ga Abu Huraira, tare da cewa kuma gashi manzo Allah ya tabbatar da cewa sallah a ƙarshen dare ta fi daraja, amma kuma mai isa manzo Allah ya ce wa Abu Huraira ya dinga yin wuturi kafin ya kwanta bacci? An fahimta? Dalilin wannan shine Abu Huraira aka ce ya kasance yana mukabada, yana gogayya da ayyuka na wahala. Daga ciki shine yana lazimtar annabi safaran wa hadaran, yana lazimtar manzon Allah halin zaman gida da halin tafiya, yana kaiwa yana komawa, su akwai gajiya tana zuwan masa. Idan ya ce sai ya tashi tsakar dare zai sallah, ba lallai ya iya ba. Sai annabi ya masa wasiya ya dinka yin wuturinsa kafin ya kwanta bacci. Amma kai da ka tabbata ba kai wani aiki mai wahala ba, ka bar wuturinka zuwa ƙarshen dare ya fi, bisa ka'idar wa minan laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa ay yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, bisa ka'idar ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu aw yunqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil qur'ana tartila, da kuma inda yake cewa inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthil layli wa nisfa wa thuluthahu wa ta'ifatu min alladhina ma'ak. Kai sallah a cikin daren yafi daraja. Wal mustaghfirina bil ashar. Yace wa an utira qabla an anam. Kenan in an tambaya mai isa manzon Allah ya ce wa Abu Hurairah ya dinga yin wutiri kafin ya kwanta bacci, saboda Abu Hurairah ya kasance mashgul da ayyuka masu wahala, daga ciki lazimtar annabi safaran wa hadaran, ko da yaushe suna tare da annabi, akwai gajiya da kaiwa da komowa. Saboda idan ya kwanta bacci ba lalle ya iya yin ya tashi wannan sallah din ba, to shi sa aka ce masa yayi. To wannan kai ma zaka ci gaba da kiyasta wannan hadisin duk sanda ko da al'ada ka sallah da daddare ƙarshen dare, idan ka san cewa yau ka sha wani aiki, ka yi wani bizi da idan ka yadda ka kwanta bacci gaskiya abin da zai tashe ka shine sallan asuba. To kafin ka kwanta bacci me sai kai aiki da hadisin wa an utira qabla an ana, shikenan. الحديث 28، حديثنا 28، الرفق والتيسير. Tausayawa shine arrifqu, wat taysiru da kuma sauƙaƙawa. Tausayawa da sauƙaƙawa, ka zama kana da tausayi sannan kuma ka zama kana da sauƙaƙawa.
An Abi Hurairah radiyallahu anhu qal, daga Abi Hurairah ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce, inna ad-dina yusrun, haƙiƙa addinin nan sauƙi ne, ma'ana a cikinsa akwai sauƙi. Yusrun ma'ana yasirun kenan, an faɗi masdari amma ana nufin ism, wato abu ne mai sauƙi. Musulunci yana da sauƙi. Walan yushadda ad-dina ahadun, kuma babu wani ɗaya da zai tsananta wa kansa wannan addini illa ghalabahu, face sai ya rinjaye shi. Duk wanda ya kwaso da yawa sai ya rinjaye shi. Kamar yadda Abdullahi dan Amr dan As ya matsa kan azumin nan, Annabi ke ce masa ka dinga azumta a cikin wata kaza, a cikin wata kaza. Da ƙarshe ya ce sai da na dawo ina yin da na sani na karɓin wasiya Annabi da nasiha sa kan azumi. Annabi ya gaya masa, kana idan ka ina da haƙƙi a kanka, jikinka ina da haƙƙi a kanka, iyalinka suna da haƙƙi a kanka, kaza kaza da shauransu. Kamar misali yau ka san hatta azumi, ka san yau idan ka ɗauki azumi akwai wata hidima da za ka yi a gida tsakanin kai da iyalinka, inda azumin ba za ka iya ba sai ka ajiye saboda haƙƙin wa'annan. Ba daidai ba ne ka ce ai yau ranar azumi na, dole kai azumin kuma ka ƙi yin wannan masalohin, ba daidai ba ne ba. Ko kuma akwai wata maslaha kai kanka idan kana yin azumin a ranar kana cikin azumin ba za ka iya yin wannan abin ba, ba daidai ba ne ka yi, saboda akwai maslahar. Maslaha shi azumi maslaha ce khassa, wacce kuma maslaha ce amma. Ka'ida usuliyan kuma shine ana gabatar da maslaha mai amma akan khassa. Me yasa Annabi in zai tafiya yake aje azumin gabaki ɗaya? To haka kai kanka yau kana da buƙatar zaka wasu hidindimu a gida, ko kana da kaiwa da komowa, dama azumin ka dan Allah kake, ba ruwanka don ko suwa da sai ko dan kaza ka ce kai yau za ka aje, ka aje kayanka saboda wannan. Ko kuma akwai wasu abubuwa ko wani abu da iyalinka suke nema, ko 'ya'yanka za ka yi musu, ko iyayenka ko danginka, kuma ba za ka iya ba mutukar kana cikin wannan yanayin na azumin, sai ka iya haƙura in dai dole a cikin wannan ranar za a yi. A dinga kula da wannan. Addini mai sauƙi ne. Bayan wannan Litinin din akwai wata, bayan wannan satin akwai wani, in Allah ya riga ya kai mu, kuma akwai wani aikin da zaka iya yi zai iya baka ladan tamkar kayan azumin. Da zama ka ji taimakawa mace ta yi aure, ko taimakawa miskini talaka ya samu abinci ko ya samu abin yi, yana ba wa mutum ladan azumi, mai azumi yana ba shi ladan mai kaza. Wannan ba raunanawa ba ce gaba da yin azumi, a ci gaba da yin azumi da kula da shi. Bi ma'ana ka dinga kallon masalihu dai, shine abin da ake buƙata, dan kaka zamto cikin babin wanda za su tsaurara su yi tsaurin da kuma zai zamto ya cutar da su kuma ya cutar da wayansun su. Fasaddidu, ku daidaita. Fasaddidu ma'ana fastaqimu, ku samu istiqama. Wa qaribu, kullum ku dinga matsowa, ma'ana ku ci gaba da me, ku ci gaba wato ainihin da ƙara neman aikin da zai baku qurba zuwa ga Allah subhanahu wataala. Wa abshiru, ku dinga wa mutane albishir, ko kuma wa abshiru, ku yi farin ciki. Kamar mutum ya zo ya kawo maka wata magana na tashin hankali, sai ka ce abshir abshir, kai munna, kai farin ciki, ma'ana kakka damu, kakka damu, kakka damu, abshir abshir, don't be sad, kakka damu, la tahzan akan wannan. Wa abshiru kuma mai ku yi bishara wa mutane, kakku dinga faɗan kalmomi da za su mai tashi hankalin mutane ko kuma su mai nafara su ya shiga. Wasta'inu bil ghadwa, ku nemi taimako da sammako. Abin nufi shine ku dinga yin tafiya da safiya, domin lokaci ne mai sauƙi, lokaci ne mai daɗi. Ko kuma a wasta'inu bil gadwa ana nufin wato ainihin ku dinga ibada a lokacin safiya. Duk wani aiki ma a shiga da shi, kamar yadda Annabi ya ce Allahumma barik li ummati fi bukuriha war rauha. Sannan ku nemi taimako da yammaci ko maraice, ma'ana in za ku yi tafiya in ba da safe ba ka a dinga tafiya tsakar rana, in dai ba la mahalata ba, a bari sai yamma. Sannan wa shay'in min dulja, da wani abu daga cikin yankin dare ko duhun dare, ma'ana in ba a yi tafiya kuma yamma ba, idan la'asar sakaliya ta yi a haƙura ko almuru ya a haƙura, sai dare ya ɗan fara shiga. Musamman da daddare, Annabi ya faɗa cewa ana tsuke kasa da daddare. Tafiyar da za ka yi awa 5 kana yi da rana, inda daddare ne a awa 4 za ka iya yin ta. Allah yana rage tsayin ƙasa, yana rage ta da daddare. Shi yasa tafiyar dare ake yi nan da nan, sai a yi tafiyar da ba a yi ta da rana ba. Muttafaqun alayhi. Wa fi lafzin, a cikin wani lafazi, wal qasda al qasda, ayi tattali, ayi tattali. Ma'ana al qasda a nan tattali da ake nufin shine tsakaitawa, wasatiyya kenan. Ma'ana a dinga yin abin ba wuce gona, kada a dinga guluwi.
Kada kuma a dinga jafa'i, a dinga yin aikin bai kai ba, a dinga tsakaitawa, tsakiya tsakiya shine wato ainihin wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan wasatan. Tayyib, yace alqasda tablugu, in kuka yi haka za ku kai, za ku isa ga matuƙa, ku sauƙaƙa. Ma'ana hadisin ya fara da arrifik. Arrifik shine tausayawa, ya zama na cewa kana da jin kai, kakka zama mara rahama, kamar yadda Allah ya ce walau kunta fazzan galizal qalbi lan faddu min hawli. Da ka kasance mai kaushin ɗabi'a, mai munin, wato mai kaushin zuciya, mai munin ɗabi'a, da jama'ar da suke gabanka da sun watse. Bal Allah ya sanya manzan Allah mai rahama. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Manzan Allah mai tausayi ne kuma mai rahama. Shi yasa wato ainihin lokacin da sahabbai ko lokacin da manzan Allah lokacin ya wuce ta kusa da Yahudawa, idan suka ce masa assalamu alaik, ma'ana maimakon su ce wa manzan Allah assalamu alaika, sai su ce masa assalamu alaik, mutuwa ta tabbata a gare ka, ma'ana Allah ya matar da kai mu huta. Sai na Aisha sai ta zage su, ta ce assalamu alaikum. Sai manzo Allah ya ce mata alaiki bir rifqi ya Aisha, ki dinga tausasawa. Ma'ana shi ar-rifq yana iya ɗaukan ma'ana shi ma at-taysirun, tausayawa kuma tausasawa. Alaiki bir rifqi ya Aisha fa innahu la yakunu fi shay'in illa zanahu wala yunza'u min shay'in illa shanahu. Shi duk mutumin da ya siffanta da sauƙi, sai sauƙin ya zama ado a wajensa. Duk mutumin da ya siffanta da siffa ta kaushi, sai hakan ya zama aibi, sai ya munana shi. Shine fa innahu la yakunu fi shay'in illa zanahu wala yunza'u min shay'in illa shanahu. الحديث 29، حديثنا 29، حق المسلم على المسلم، حق المسلم أبي سدن وانس مسلمي. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من زن الله صلى الله عليه وسلم ياتي حق المسلم على المسلم ست، حق المسلم أبي مسلمي أبو بواني قدا شدا. قيل ما هن يا رسول الله؟ Sai aka ce su menene ko menene menene su ya manzan Allah? Qala, sai manzan Allah ya ce idza laqitahu fasallim alaihi, idan ka haɗu da shi ka yi masa sallama, assalamu alaikum. Da kaga musulmi ka tar da shi a zaune akan hanya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kai ka jira wai sai ya fara ma sallama, a'a, kai masa sallama din. Kuma so samu ne a hada da gaisawa da hannu, ko mace ce ta haɗu da yan uwarta ko ta zo wajen yan uwarta mata, sai ta miƙa mata hannu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Miƙa hannu ba dole ba ne ba, amma dai gaisuwar shine a farko. Kai kuma da an gaishe ka sai ka amsa, ka ce ma assalamu alaikum, barka da asuba. Har yanzu wannan al'umma tana cikin wannan yanayin na rashin wannan wayewar na wato ainihin jahiliya period. Kai mutum sallama ka ce masa assalamu alaikum wa rahmatullah, wai sai ya ce maka barka da asuba. Duk wannan dogon larabcin da ka zuba shi fa da alif da lamun da sinun da lam alif da waye, ka ɗauki mintuna kafin ka dira, duk ya ji. Dole in bai ji farko ba ya ji ƙarshe ko tsakiya, amma sai ka ƙara sai ce maka wai barka da asuba, ko ya ce yawwa yawwa, ka ji wai yawwa. Allah ba kuskure ne. Wani ma sai ya shiru ya nuna ma bai ji ba. To manzo Allah ya albishir ga duk wanda ya sallama ba an sa masa ba, ya ce to wanda ya fi wannan alkhairi ya amsa maka, ko sun amsa maka su ne mala'iku. Duk da abin akwai damuwa, akwai rashin jin daɗi a cikin rai, to amma ka daure sallama ta zama mai ta'adarka. Annabi ya kasance har ƙananan yara ina masu sallama, kamar yadda Anas ya rawaito sallallahu alaihi wa sallama. Sallama wa idza, sannan an maka ansa ko wa idza huyyitum bi tahiyyatin fa hayyu bi ahsana minha aw rudduha. Daga cikin ka'ida ta shine ba a yin ƙasa daga yadda aka baka. Idan mutum ya ce maka assalamu alaikum wa rahmatullah, kaka ce wa alaikum assalam. So samu wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatu. In kuma ba haka ba, wa alaikum assalam wa rahmatullah, ka bashi daidai da yadda baka. Assalamu alaikum, ka ce wa alaikum assalam, ko kuma wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatu. In ka ga dama ka ƙara ma wa magfiratu. Bukhari ya kawo wannan ƙarin, amma dai mafi yawanci athar ne daga magabata, sahabbai da shauransu a cikin al'adabul mufrad. Bal an samu wanda ya ƙara ma wa khairatu, amma dai haddin da sahihan hadisai suka tsaya a kansa shine wa barakatu. Wa idza da'aka fa ajibhu, idan ya gayyace ka to ka amsa masa.
Mutum ya kira ka zuwa ga bikinsa, ya kira ka zuwa ga walimarsa, ya kira ka zuwa ga wani taro nasa na musamman ko wani al'amari nasa na musamman, to ka amsa masa, sai dai idan kana da uzuri. Dan Annabi ya ce, man lam yujib da'wa faqad asa Abul Qasim. Duk wanda bai ansa gayyata ba, ya saba wa baban Alqasim, shine Annabin Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A wani lafazin ya ce, ajibu da'iya, ku amsawa mai gayyata, wa udul marida, ku gaida mara lafiya, wa fukkul aniya, sannan ku fanshi wanda yake ribatacce, bawa wanda aka fursuna aka ce ba za a cika shi ba sai an fansa, an sa masa mukataba kenan, ku fanshe shi. Ka amsa, sai dai idan gayyata wurin sabon Allah ne, mutum ya gayyace ka wani abu da yake tsan zallan sabo ne, wannan sai ka bar shi. Ko kuma gayyatar da yawa, to sai ka amsa wanda ya riga. Wannan haka ake yi da shauransu. Kakka ce za ka amsa wanda ya fi inda za ka je ka lashe, ka tande, ka wato ainihin inda aka fi cin kwalan kayan kwalan da makulashe da tande-tande da lashe-lashe, kaka ce nan lalle za ka ce. A'a, wanda yake ya me ya riga sai ka je, ko da kwa ruwa za a sha a gurin. Wa idza stansahaka, idan dan uwanka ya nemi nasihar ka, fansah lahu. Wani ce da Allah ba ni shawara mana, mutum ya nemi shawararka, to ka ba shi shawara. Annabi ya ce, innal mustashara mu'taman. Hakika duk wanda aka nemi shawararsa an danka masa amana. In ya batar da mutum, to sai Allah ya kama shi. Innal mustashar mu'taman. Wa idza atasa, idan ya atisawa, fa hamidallah, ya gode ma Allah, fa shammithu, to kai masa addu'a. Hausa a ce ka gaishe shi. Gaida mai atishawa shine ka ce masa sannu. To amma a musulunci in ya ce ya atishawa ya ce alhamdulillah, sai ka ce me? Yarhamukallah. Ba yarhamakallah ba, yarhamukallah. Ko ka ce mai rahimakallah, yayi yarhamukallah. Kai kuma sai ka ce mai yaghfirullahu lana wa lakum, ko yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Idan wanda ya ansa maka arni ne, to daman yahdikumullahu wa yuslihu balakum. In musulmi ne, to shine zaka ce masa yaghfirullah, domin ba a nema wa kafiri arni wato ainihin gafara Allah yana tsaka da arnanci, ba a ce masa yaghfirullah ko a ce gafarallahu lana wa lakum. Ya shi ma wannan lafazin ya zo, yahdikumullah ga musulmi, ga wanda ba musulmi ba, amma yaghfirullahu lana wa lakum ga musulmai khasatan. Kuma Allah ya ce, ma kana lin nabi wal ladina amanu. Wa idza marida fa'uduhu, idan ya rashin lafiya ka je ka duba shi, ka gaida shi. Ina wane, ba na ganin sa kwana biyu, ba ai bai da lafiya, in Allah ya da zan je in duba shi. Yana da kyau. Wani yana cikin sunnoni mahajurai, an kaurace musu wannan sunnonin. Mutum ya ga baya ganin wani abokinsa ko a kaza ko a kaza, ya ƙyale shi, wannan kuskure ne. Kalla Annabi Suleiman, hatta tsuntsu sai da ya tambaya ya bincika akan me yasa bai gan shi. Wa tafaqqada at-tayra fa qala mali ko mali la ara al-hudhud am kana min al-ghaibin. Ai yana daga cikin hikimar da liman in yi sallah yake juyowa, shi sa annabi ke juyowa ya kalli wane ne yake zama a nan, da wa yake zama a nan yau bai zauna ba, waye yake a can, waye yake a nan da shauransu. In bai gan shi ba, da an gaya masa, manzon Allah zai ɗauka fa har gidansa ya je ya duba shi. Sannan in ya juyo din akwai kuma ta'alimat, annabi yana koyar da wasu abubuwa, kamar yadda yake wata rana da ya sallan asuba yake cewa Ubangiji ya faɗa yana cewa a cikin bayina wasu sun waye gari suna imani da ni, wasu kuma sun waye gari suna mai kafirce mun. Wanda aka yi ruwan sama ya ce an yi ruwan sama saboda tauraro kaza, to wannan ya kafirce mun, ya yi imani da tauraro. Wanda kuma ya ce an yi ruwan sama an yi da rahama Allah da falala Allah kaza kaza da shauransu. Ma'ana kaga ta'alimat yana daga cikin hikima, ka sa ido akan abokinka, kai ko a online kana ganin mutum kuna gaisawa kuna chat, sai kaga kwana biyu baka ganin shi, ya kamata ka bincika ko ka kira ko kuma ka san ya kwana biyu bana ganin wani. Yana da kyau, ko yana duba status ɗinka ko yana kaza, wani lafiya, kwana biyu bana maganin sa a online. Abokinka na kirki da shauransu, ka bincika, don wata mahaɗa ce da kuke al'amuran ku da suke sun dace, to shikenan sai ka bincika a kansa. Wa tafakkara tayyib shine wato ainihin wa idza marida fa'udu wa idza mata fatba'ahu, idan kuma ya rasu ka bi shi, ma'ana kai masa rakiya zuwa ina makwantarsa, makabarta kenan. Annabi ya tabbatar mana cewa wanda yake ya raka mamaci zuwa ga makabarta yana da lada kamar kiradi ɗaya. Idan kuma ya zamto an yi sallah da shi ya raka shi, yana da kiradi kwara nawa? Kwaya biyu. Wanda ya misalta kiradin nan guda biyu misalul jabalain al'azimain, a wani misalin kuma ya ce kamar misalin dutsen Uhud, wanda kuma dutsen Uhudu wasu malamai suna cewa girmansa har ƙasa ta bakwai yake, tun daga nan da kaga gan shi kan nan nasa ƙasansa har ƙasa ta bakwai ya haɗe dutsen Uhudu. To duk lada ɗaya Na wanda ya halarci jana'iza ko sallar jana'iza yana da ladan dutsen Uhud. Har mata ya halatta za su yi sallar jana'iza, sai su je can baya su fito su sallah. Amma abinda kusan mu dai a nan yankin namu ba a cika yi ba, amma ya halatta mata su fito har raka mamaci za su iya yi, suna can baya, sai dai ba a son su yawaita. Duk sanda aka yi mutuwa kuma anguwa sai ki zaro hijabi ki ce zaki fito ki sallah ko zaki tafi makabarta, ba a so. Dan Annabi ya ce la'anallahu zawwaratil qubur, Allah ya la'anci mata masu yawan ziyartar makabarta. Amma ziyarta jifa jifa babu laifi, ko mahaifinki ne kullum kina kan hanya wajen gaida shi a makabarta ko duba shi, ba a son, ko kuma yi masa addu'a. Amma bayan rabin shekara ki je ki duba mahaifinki na da kyau a makabarta, ki masa addu'a, wannan ya tabbata. Amma yawaitawa duk juma'a a ce mata iyalin gida family guda sai sun tafi makabarta, za su shiga cikin zawarat. Abin da aka la'anta yawaitawar, amma in ya zamto ya kankanta babu laifi. الحديث الثلاثون، حديث 30، استمرار ثواب العمل الصالح، ci gaban ladan aiki nagari ko na ƙwarai. Aiki na ƙwarai nagari ɗorewa yake, tafiya yake, baya tsayawa idan ka gino aiki na ƙwarai. An Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu qal qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, idza marida al-abdu, idan bawa ya rashin lafiya, aw safara, ko yayi tafiya, kutiba lahu, za a rubuta masa, mithlu ma kana ya'malu, misalin abin da yake aikatawa, muqiman, yana halin zaman gida, sahihan, yana mai lafiya. Idan mutum ya yi tafiya ko ya rashin lafiya, ya zama yana da wasu ibadu da yake yi sai suka tsaya a sakamakon rashin lafiya, yana sallan walaha, yana wiciri, yana wasu azkar na musamman da yake yi, amma tafiyar da ya sai ta dakatar da shi gabarin wannan, to za a ci gaba da rubuta masa. Dan me ya hana shi wannan? Illa ta rashin lafiya. Me ya hana shi wannan? Illa ta tafiya. To Allah zai sa a ci gaba da rubuta masa. Allahu akbar. Kaga aikin lada, aikin alkhairi, kaga ci gaba da me kenan? Ya ci gaba da gudanawa. Amma kuma cikin rahama Allah fa, da ina wani sabo ba za a ci gaba da rubuta masa ba, sai a tsayar. Akwai wanda abin da ya hana shi ya ci gaba da saban nan rashin lafiya ko tafiyar gurin da ya je bai da ikon da zai musu wannan abin a gurin, amma ba za a ci gaba da rubuta masa saban ba. Amma aikin alkhairi da ya kasance yana yawan aikatawa kafin ya tafiyan nan ko kuma kafin rashin lafiya, za a ci gaba da rubuta masa. Wa hadha min fadli rabbi wa min rahmatihi. Na'am. To a cikin abin da zai dace da wannan gaba shine akwai aya da Allah yake cewa, wato ainihin watin wa zaitun wa tur sinin wa hadha albalad alamin laqad khalaqna al-insan fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin. Allah ya ce ya halicci mutum a cikin kyawun zubi da diri mai kyau, amma daga bisani sai Allah ya kwararrabo jikinsa, ya tsufa, ya zamto cewa ya jikinsa ya yi rauni, kaga komai zai dakata kenan ya ɓaci. Sai Allah ya ce illal ladina amanu, sai waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, kafin jikinsu ya kwararrabe suka yi imani, suka yi ayyuka na ƙwarai, to falahum ajrun gairu mamnun, suna da lada ba abin yankewa gurbi ba ko ƙarshe. Idan mutum ya tsufa, ya zama na cewa abin da ya dakatar da shi gabanin ɗorawa da aiki na ƙwarai, aiki na kirki, shine wannan tsufan, to za a ci gaba da rubuta musu lada a tare da ya tsufan. Shine ajrun gairu mamnun. Ko ka tsufa, idan tun kana saurayi kana riƙe da wani aiki na nagarta, ba abin da ya dakatar da kai sai da ka tsallaka tsufan nan, wannan shekuka ko haram ɗin nan, to falaka ajrun gairu mamnun, ai gairu maqtu, ba za a yanke ba. Kaga sai mu dora kenan, bayan rashin lafiya, bayan tafiya, akwai kuma mai kenan? Tsufa. Shi ma yana iya dakatar da aiki, hana ya zamto uzuri, to amma kuma yana sa baya hana gudanar kuma aikin, amma da sharaɗin an ɗauko aikin kafin tsufan, to za a ci gaba da wato ainihin bin mutum da shi a matsayin aiki ne, sadaka ce jariya. Shi yasa daga cikin waɗanda Allah ya tabbatar a cikin hadisi guda bakwai wanda za a yi musu inuwa ranar al'ashi, babu inuwa sai wannan inuwa, shine wato ainihin saurayin da ya taso a cikin bauta ma Allah tun yana saurayi, yana kan hanya Allah, da'a ga Allah, har tsufa ya cin masa, to yana cikin wa'anda. Domin samartaka lokaci ne na wato ainihin gigi, lokaci ne na wasa, lokaci ne na ɗaukewar hankali da shagala. Amma shi ya riƙe samartakar, ya ƙi shagaltuwa da abin da samarin suka shagaltu da shi, ya ƙi zamewa kamar yadda suka zame, Har ya kai ga ya wuce wannan santsi da sammatsi. Saboda haka ya tsallaka wata gaba da ma yanzu ko zai ce zai wasan, wasan ba zai yiwu ba, ko zai shagala, shagala ba za ta yiwu ba. To ya cinye wannan jarrabawa, sannan kuma tsufan da ya fada cikinsa sai zama masa kuma mai kenan, wata dama da za ta ci gaba da ja masa aikinsa na baya da ya ɗauko shi tun yana saurayi. Allah ka datar da mu a bisa wannan, kuma Allah ka yi mana tawfiki da'iman. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullah.